Kyale yara ba, bai ƙyale dattijo ba, bai ƙyale tsofaffi ba, bai ƙyale 'yan mata ba. Kaga sharrin ɗan garuwa, lissafi baya aunuwa. Shi dai ɗan garuwa kamar mai baki na uwa. Kuɗinsa ba sa ajuwa, mata ne shi yake wa. Matsalolin ɗan garuwa ba sa wuce mata a rayuwa. In mijinki ya yi tafiya, alaƙar ku za ta ƙara ƙaruwa. In yana nan cikin gari, kan ya zo zai zo ya kawo ruwa. Hankalin mace ba yawa, maza ku kula da ɗan garuwa. Ba ruwansa macen aure ko budurwa, shi za ya kunnuwa. Shi biyan buƙatar shi tafiye mai matsala a rayuwa. Da zarar zai amfana, hakan zai sa shi nishaɗantuwa. Maza fa haƙƙinku ne, ku kula da matanku ne. Na yi muku jan kunne domin wajibi ne. Mutuncin mataye yana hannu na mazansu ne. Fyaɗe fa kamar wasa cikin hali na ɗan garuwa. Tun kuna yin sa'insa haka zaki yarda da ɗan garuwa. Fyaɗe illa yake, yana saka mata a damuwa. Ga shirin ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa, ga matsalar ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa, ga illar ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa. A kula da haƙƙin ɗiya mata, kula da sabgar ɗiya mata, tallace-tallacen ɗiya mata, yawon banza na ɗiya mata. Yanzu babu disfilin ɗiya mata, ko da gun tafiya makaranta. Shirin ɗan garuwa, shirin ɗan